To 'yan uwa, haƙiƙanin sufanci shine dai ka kasance yanda Ubangiji Rabbil Izzati wal Jalal yake so ya ganka. Shine kawai ka kasance yanda yake so ya ganka. Yana so ya ganka ne a bawa wanda ko da yaushe yake neman kusanci gare shi, ba wai yana so ya ganka ne a bawa wanda kuma ko da yaushe yake nesa da shi ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وصحبه السميم ومن والاهم بإحسان إلى يوم العظيم. Masu kallo da sauraro, na sallama ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Insha Allahu a yau 4 ga watan wannan wata na Ramadana mai albarka, watan Alƙur'ani, watan shagaltuwa da bauta da biyayya da kyautatawa, za mu ci gaba da wannan jalsa tamu cikin darussa wanda aka mai take da cututtukan zuciya da magungunansu. In Allah yadda za mu tashi a rana ta huɗu kuma darasi na huɗu, walillahi alhamd, inda mun ɗauko a darasi na farko mun yi bayani akan me ake nufi da at-tasawufu. To sai muka ce mu ciri ma'anar kalmar ko kuma ma'anar haƙiƙanin abin da ake nufi da tasawuf a cikin harufan da suka zo cikin lafazin tasawuf. Muna da harafin atta'u da as-sadu da alwawu da alfa'u. To mun yi bayani akan atta'u tana nufin at-taubatu, sannan as-sadu tana nufin as-safa'u, sai alwawu tana nufin alwilaya. Karatun da muka yi jiya kenan 3 ga wata. Sai kuma 4 ga wata in Allah yadda za mu yi bayani akan alfa'u, wacce ita take nufi kuma alfana'u. To sai mu ga su bayin Allah me suka ce fana'u take nufi. Suka ce alfana'u wal baka'u ismani. Fana'u dai daman faifayewa ko kuma ƙarewa cikin wani abu. Ana cewa abdun fani shine bawa wanda ya ƙare a cikin hidimar jagoransa. Kuma ana cewa Abdul Baki, ko shi kuma wanda ya ƙare cikin hidimar Ubangiji Albaki wanda yake wanzaji. To alfana'u abu wanda ya zamanto ƙararre ko kuma a misali ƙarewa cikin wani abu, albaqa'u kuma shine wanzuwa. To Allah ya ba mu dacewa. Wa huma na'atani li abdin wahid, dukkaninsu ga baki ɗaya na'ati ne ga bawa wanda ya zamanto ya kaɗaita Ubangiji Rabbil Izzati wal Jalal. Ya ta'arradu lirtiqa'i fi tauhidihi min darajatil umumi, wanda da alfana, makami na fana'i da makami na baka'i, yana wanzar da shi koko yana bijirarwa ne ga wannan bawa don ya sami ɗaukakar matsayi, ya fita daga wata daraja zuwa wata daraja ta daban. Zai fita daga daraja ko matsayi na ani ya shiga cikin daraja ta keɓantattun bayi. Za ka ga a wani lokacin wasu daga cikin waɗanda ba layinsu ba ne ko suke rigima da laya, ba abin da baka sani ba ka tsaya kawai baka sani ba ka nemi ƙarin bayani. A'a, su in dai ba su suka zo da abu ba, to ya zamanto wannan abun komai kyansa, komai yanan ɗinsa ya zamanto abun banza. Za suna cewa akwai su wayannan mutanen suna da waye ani, suna da khasi, suna da khawasul khawas. To ai ko a rayuwar da kake a unguwarku ko a lokonku ko a karkararku irin tamu, to mutane kai ka san ɗabaka ɗabaka ne, mataki mataki. To shikenan a wajen tafiya neman yardar Ubangiji nan ba za a sami mataki mataki ba. Kai da ganin nan ka san ya fi ka. Kai ba kuma dai duk da dai za a so da irin nan a ɗaga kai, ai da ka ga wani sai dai ka gode wa Allah ka ƙara dagewa. Amma kai ka san kana nesa da shi, amma dai kuma a nan matakin yanda sufaye suka koyar da mutum, ko kana abun alkhairi, kana aikata kyakkyawa, kana duk abin da ya kamata bakin gwargwado, dan kuma ga wancan ya je shi kuma misali baya aikata wannan abun, to sun horar da duk waɗanda suka bi layin su akan kai dai ka yi addu'a Allah ya sa ka gama lafiya.
Shi kuma kai masa addu'a Allah ya shirye shi, ba ka zo ka rinka izgilinsa kana jafa'insa ba. To sai suka ce sai Ubangiji ya jarabe ka, ka mutu kana aikata irin abin da yake aikata yanzu, shi kuma ya mutu yana aikata abin da kake aikata yanzu. Hatta la yakuna bainahu wa bainaha illa zira'un fa yasbiqu alayhi alkitab fa ya'malu bi amali ahli kaza fa yadkhula. Ƙarshen hadisi na biya. Akwai ɗaya daga cikin bayan Allah yana cewa, na manta sunansa, ya ce amma ya haɗu da bawan Allah sama da 70 wanda ya yadda shi ya gamsu waliyi ne, amma kowanne keɓantacce addu'arsa shine Allah ya sa in yi kyakkyawan ƙarshe. Ina tunanin mai kasidar Sulu an hima ne, Sulu an hima Salma wa an ahlihi gurrin asa hawarun ya aki ɗayibun nashari. Annan Allah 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 subhanallazi la yansa. To Allah ya sa dai sunan ya faɗo, za mu faɗe shi. To saboda haka wannan shi ne. Sai ce wa ma'anahuma, abin da suke nufi da alfana'u da albaka'u shine fana'ul jahali bi baqa'il ilmi. Fana'ul jahali, jahilci, rashin sanin mutum da Allah ya kau, bi baqa'i, cikin wanzuwar al'ilmi, sanin da kai Ubangiji. Da can baka ɗanɗani daɗin halarar Ubangiji ba, yanzu ka ɗanɗana, to yawancin abin to Allah ke hanya, daman ba shi kake da buƙata. Shine Ibn Bintul Mailaki na cewa man zaqa da'amu sharabul qaumi yadri wa man darahu gadabir ruhi ya shari. Duk wanda ya so ya ɗanɗani daɗin abin da iyayenmu jagororinmu sufaye suke ɗanɗana, to in ya so ya sani zai sani. Amma ko wanda ya san shi, to ran shi zai bayar fansa ga wannan abu. So da ba wani abu ba ne daman shine yadda zaka tsarkake zuciyarka. Isa duk wanda za ga ya shagaltu da abubuwan bakin gwargwado da abubuwan da bayan Allah nan suka ɗora mutane a kai, wallahi za gan shi lafiya nan. Amma wanda ya bi hauwa hauwa ta wa'inda su ba su samu irin wannan tarbiyyar ba, to shikenan sai ɗabi'antu da ɗabi'un irin wancan. Shikenan ya zama to kawai mudda'i. Wa kulli qatilil hubbi wa faita haqqahu walil mudda'i hayhata malka halil kuhul. Ka gaya wanda so ƙaunar halarar Ubangiji ta kashe shi, tsananin san bege ya kashe shi, ya ce to wannan wa faita haqqahu, ku gaya mai ya cika haƙƙinsa, dama haka ake so. Kuma ku tambayi 'yan soyayyar duniya mana ku ji. Walil mudda'i, amma wanda yake da'awar soyayya, shi baya yarda ya shiga baƙin ciki ko damuwa ko wani abu kaza, ya ce to ka gaya mai haihata malka halil kuhulu. Kwalli dan da ake siyarwa a kasuwa ba zai taɓa zamantowa irin tozalin da yake a jikin Allah Allah tinkiya ba. Kaki shi na jikin tinkiya ko ka je ka ta goge goge ba zai gogu ba. Amma ko wannan na kasuwa da ka zo ka irara kana sa riya, haka nan za ga ya zo ya tafi. To sai ce wa bana'ul ma'asiyati bi baqa'i da, shine zamanto a ce zunuban da mutum yake sun kau sun wofanta tare kuma da tabbatuwar biyayya ga Ubangiji. To in ka ce ka zo kana suka bayan Allah suna da wani muƙami na fana'i da baƙa'i, to ga abin da ake nufi. Sai kuma wa fana'ul gafalati bi baqa'i zikr. Sannan gafala, rafkanar da kai da mutum yake bawa yake da ita ta rashin ambatan Allah ta kau tare da dawwama cikin ambatan Allah. Tun da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da mu la yazalu lisanuka ratban an zikrillah. Kada ya zamanto harshen mutum ya gushe yana ka harshen mutum ya gushe ba a cikin ambatan Allah ba. Ko da yaushe in ka gama la ilaha illallah ka je ka dan kosa, to sai ka koma kuma salatin annabi, Allahumma salli ala, Allahumma salli ala. In ka kosa ka koma istighfari, astaghfirullah, subhanallahi walhamdulillah, kaza kaza ka haka. To shine ake so. Azzikiru, sarkin yaƙi yana cewa Allah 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 Allah. To akwai dai baituka da yake cewa shine zikiri shine komai nasa, zikiri shine abincinsa, zikiri shine abin shansa, to da sauransu dai. In Allah ya sa tun dai yanzu aka fara ilƙayin abubuwan, in sun zo wani zan sai a faɗa. Sai ru'ya harakatul abdi aha li baqa'i ru'ya inayatullahi ta'ala fi sabiqil ilmi. To sai a nan sai suke cewa yanzu dai wannan a taƙaice ta'arifin sufanci in Allah yadda ya haɗu. Mun ga ma'anar atta'u, Mun ga ma'ana as-sadu, mun ga ma'ana alwawu, mun ga ma'anar alfa'u. Ka gani ko? Kuma ga shi cikin taimakon Allah kowanne rana rana ɗaiɗai. To a nan sai suke cewa wa tasawwufu, a wata kuma ma'anar sufanci shine tashihul islam, ya zamanto al-islamu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa meye musulunci, shahadatu Allah ilaha illallah. To wannan shaidawa babu abun bauta da gaskiya sai Allah, ka tsaya ka kyautata shi yanda shari'a ta ɗora ta kuma nufe ka da ka gane wannan abu, ka san maqsidi, maqasid na cikin shahadatu Allah ilaha illallah. To shine tashihul Islami da sai kuma tahqiqul imani, tabbatar da wannan at-tashih, wannan kuma at-tahqiq, tabbatar da al-iman. Shi al-iman an tu'minu billahi wa mala'ikatahu wa rusulihi wa kitabihi wa rusulihi, haka haka dai har izuwa ƙarshe. To shi ma nan ya zamanto ka tabbatar da imanin naka. Kuma yana daga cikin hanya, kullum ina faɗa, da za ka tabbatar ka tsarkake, kai tanzihi, ka ji haiba da dukkan wani abu na Ubangiji Rabbil Izzati wal Jalali yana kama ka, shine ta wacce hanya za ka san Allah bakin gwargwado. Shine sai ka koma can cikin Ƙurɗubi, yana cewa a manzumarsa: ya fa'alu fil makhluqi ma yasha'u wa hukmuhu sarra'u wad darra'u. Ubangiji Rabbil Izzati wal Jalali ya fa'alu, yana aikata ma yasha'u, abin da ya so, fil makhluqi, a ababen halitta, wa hukmuhu, kuma hukuncin Ubangiji, as-sarra'u. Yanzu nan sai a cika maka aljihu, ka je ka ci duk kana cikin farin ciki, a ga account ɗinka ya ɗauki abin da bai taɓa ɗauka ba. Daman mu sai kaka, 50,000, 100,000 dai sai kaka ta yi. Yanzu kuma kakar to wani kakan ya ce ai an daina kaka tun sama da shekara 10, ya gaya mana haka, ya ce an daina kaka. Yau a ganka da wasu awaka, sai ka ganka cikin sarrau, cikin jin daɗi da annashuwa. Aha, wadarrau. To wannan Ubangiji ne kawai ke iya sa wannan abu. Yanzun nan ya saka cikin jin daɗi malam. Wadarrau, ya kuma saka cikin kunci yanzu. Sai a janye maka abin da kake gani shi, ko kuma wanda kake tunanin a'a ka dogara da shi, shi kaɗai ka dogara da shi, ya hana ka. To shi ko kuma sarra'u wadarrau. To wa ta'kidul ihsan, da kuma ta'kid, tabbatar da wancan tahqiq na farko, tashihu, ingantawa, tashihul Islami, na biyu tahqiqu al-iman, na uku kuma ta'kidu, tabbatarwa, tabbatar da al-ihsan. Shi kuma maqamu na al-ihsan shine an ta'budallaha ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. To sarki yaƙi, a wannan ma'ana ina tunanin za mu rufe da wannan baituka nasa guda biyu. Ina cewa: laysa tariqa bi an taqula tashadduqan ana qadiriyyun aw ana Tijjani, inna tariqa tahalluqun wa tahaqququn bi haqa'iqil iman wal ihsan. Laysa tariqa, ba sufanci ba ne. Mu a nan Afirka shine ake cewa ɗariƙa, amma a sashen yankunan Larabawa a tasawuf ake cewa. To yake cewa laysa tariqa, ba sufanci ba ne, laysa tariqa bi an taqula, ka ce at tashadduqan, kana mai cika baki, ana qadiri, a ni ba qadiri ne, ni kaza ne. Ka tambaye shi mece ce qadiriyar, bai santa ba. Aw ana Tijjani, ko wani ba Tijjani ne, ga bajo nan, shi wancan ga bajo nan, babban bajan sai kowanne bajan sai ya yi taro sannan zai nuna shi dan kaza ne. Amma ka tambaye sa ne sharaɗai, wanne fundala aka zo aka aje kowace ɗariƙa, bai sani ba. Kaga kuma ya zo yana cika baki. Ya ce ana ƙadiri wa ana Tijjani. Inna tariqa, abin da ake nufi da sufanci, takhalluqun wa tahaqququn, ya zamanto ka ɗabi'antu da ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda me ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Shine Alqur'ani. Wa tahaqququn bi haqa'iqil imani, sannan kuma ka tabbatu cikin haƙiƙoƙi na ainihin abin da ake so ka gane na al'iman, na wannan shahadatu Allah ilaha illallah wa anna Muhammadu rasulullah, wal ihsani, da kuma kyautata wannan an ta'budallaha ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. To yan uwa, Haƙiƙanin sufanci shine dai ka kasance yanda Ubangiji Rabbil Izzati wal Jalal yake so ya ganka. Shine kawai. Ka kasance yanda yake so ya ganka. Yana so ya ganka ne a bawa wanda ko da yaushe yake neman kusanci gare shi. Ba wai yana so ya ganka ne a bawa wanda kuma ko da yaushe yake nesa da shi ba. Abin da muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka kuskure Allah ya yafe mana. Allah ya sa mu ma mu zamo masu bin gwadaban wa'innan bayin Allah dan alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.